Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 3 ga watan Zulƙaida shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 11 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi alƙawarin cewa Najeriya za ta dogara da kanta wajen samar da wadataccen abinci a cikin mulkinsa. Shugaban ya bayyana haka ne a yayin da yake ƙaddamar da fara aikin titin Bida zuwa Minna a jihar Niger. Shugaban ya ce gwamnatinsa za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jihohi domin samar da wadataccen abinci a ƙasar. A nan kuma kamfanin rarraba hasken wutar lantarki KEDCO ya tabbatarwa da abokan hulɗarsa da ke jihohin Kano, Jigawa da kuma Katsina cewa zai ƙara tabbatar da ƙaruwar hasken wutar lantarki a jihohin. Shugaban sashen yaɗa labarai na hukumar, wato na kamfanin, Sani Bala ne ya bayyana hakan. Ya ce kamfanin zai ƙara inganta ayyukansa ne bayan haɗa kai da wasu kamfanonin samar da makamashi domin bunƙasa samar da hasken wutar. Hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa kwastam ta kama na'urorin kirifto 5,000 da kuma kuɗin bogi da ya kai wato da kuɗin bogi dala miliyan 1.2 da sauran wasu kayayyakin laifi a jihar Legas. Kwamandan hukumar a jihar Charles Obi shine ya bayyana, wato ya tabbatar da hakan ga manema labarai. Ya ce sun kama kayan ne a filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke jihar. Gwamnan jihar Kogi Usman Ododo ya baiwa iyayen ɗaliban jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar haƙuri akan wato bisa garkuwa da 'ya'yansu da aka yi a jami'ar. Gwamnan ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar ya fitar a ranar Juma'a. Gwamnan ya ce za a ceto ɗaliban da aka yi garkuwa da su cikin ƙoshin lafiya ba tare da wata matsala ba. Wata babbar kotun tare wato wata babbar kotu da ke zamanta a jihar Rivers ta kori wato 'yan majalisar dokokin jihar 27 da suka sauya sheƙa daga PDP zuwa APC daga zauren majalisar tare da haramta musu bayyana kansu a matsayin mambobin majalisar. Alƙalin kotun mai shari'a Charles N. Wali ne ya bayyana hakan wato a ranar Juma'a. Alƙalin ya ce a halin yanzu kujerun 'yan majalisun babu kowa har zuwa lokacin da kotun za ta yanke hukuncin ƙarshe a kansu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad Tani ke cewa mu kasance lafiya.